Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abdulmalik Bobo, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels. Lilin Abdul ta rubuta muku shi. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. 8:30 a.m. Nawal ta saka ma Safna kuka, ita wajen mominta za ta je. Ita kanta Safna abin mamaki yake bata, don ganin har 9 saura Rahama bata fito ba. Ko ta manta Nawal za ta je makaranta ne? Duk da dai Bobo ya ce mata ba ta da lafiya, amma ya kamata a ce ta fito ai. Ji ta yi ranta ya kuma ɓaci. Wata zuciyar ta ce idan kin kwantar da hankalinki ai Bobon ya kusa zama naki gaba ɗaya. Nawal ta girgiza ta, "Anty, na je wajen Fafa na tambaye sa momi na?" Safna ta ɗaga mata kai alamar i. Bugun ƙofar ne ya saka shi farkawa. Bobo ya ja ɗan tsaki sannan ya yunƙura ya tashi da ƙyar. Saukowa ya daga gadon ya nufi ƙofar. "Wane ne?" Ya yi magana da ɗan haushi. Nawal ta ce, "Fafa, ni ce." Ƙofar ya buɗe mata ta shigo sannan ya maida ya rufe. "Fafa, ina momi na take?" Bobo ya nuna mata gado da hannu. Da gudu ta je ta haye Rahama da ke barci. "Momi na, zan makara a school, ki tashi ki shirya ni. Kuma yunwa nake ji." Bobo ya ɗan zaro ido, shi fa ya ma manta yau akwai aiki. "Baby, ya haka, ko sai kin tada momin naki ne?" Rahama ta buɗe idonta a hankali. Ganin Nawal a kanta ya sa ta yunƙura ta tashi zaune. "Nawal, kin tashi?" "I momi, tun ɗazu na tashi nake neman ki. Momi, yunwa nake ji kuma ba a mun wankan tafiya school ba." Bobo da ke tsaye yana kallon su cike da sha'awa ya kamo hannun Nawal yana faɗin, "Kin ga, ki bar momin ki, ba ta da lafiya, kin ji? Makaranta kuma tun da yau Juma'a ki haƙura kawai don kin makara, 9 saura fa." Kai Nawal ta ɗaga masa ta maida kallonta ga Rahama. "Momi, kanki ke yin ciwo?" Murmushi Rahama ta yi tare da satar kallon Bobo ta ce, "Kaina ke yin ciwo amma na warke. Momi, sorry." Nawal ta faɗa kamar za ta yi kuka. Murmushi Rahama ta yi tare da jawo Nawal jikinta ta rungume. "Kar ki damu baby na, na warke ai. Tashi mu je na miki wanka." Bobo ya katse ta da faɗin, "No, kwanta ki huta. Bara na Safna sai na sauke su gidan Affa su je su wuni." Da sauri Rahama ta ɗago tana kallon sa ta kwaɓe fuska tamkar za ta yi kuka. Cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Ni fa?" Zama ya kusa da ita ya kamo hannunta ya riƙe a nasa. "Kin ga, ki bar su tafi tunda ba ki da lafiya. Ni ma ba zan daɗe a wajen aikin ba, zan dawo gida mu yi zaman mu. Ni dai Allah ina son zuwa. Kuma fa ni lafiya ta ƙalau." Rahama ta yi magana tana hawaye. Murmushi ya share mata hawaye, ita dai Rahama tana kallon su. Ganin Fafanta na share ma mominta hawaye, ita ma ta sa hannu tana goge mata ta ce, "Fafa." Bobo ya ce, "Na'am." "Fafa, ka bar momi ta je ita ma, ka ga tana kuka." Shafa kan Nawal ya yi tare da faɗin, "Baby, ai na bar ta, ku tashi ku shirya, idan muka je sai mu yi breakfast." Saukowa suka yi, Nawal ta ce, "Momi, mu yi wanka a bathroom ɗin Fafa." "A'a baby, mu je namu." Bobo ya ce, "Saboda kina guduna?" A hankali ya yi maganar yadda Nawal ba za ta ji ba, don ya kula yanzu dole ne su iya bakinsu a gaban Parrot ɗin nan. Babu yanda Rahama ta iya, dole suka shiga bayinsa. Bobo ya bi Rahama da kallo don ganin yadda take tafiya da ɗan ɗingishi. A cikin 'yan mintuna suka gama shiryawa tsaf har da Safna. Fitowarsu falo babu daɗewa sai ga Bobo ya fito cikin ash colour na shadda. Ɗinkin zamani, ya yi kyau sosai. Safna ta shagala da kallonsa kuwa. Ji take tamkar ta rungume shi amma babu damar haka. Rahama ta nufi kicin don ta rufe ƙofa. Bobo ya bi ta da kallo don ta yi masa kyau duk da dogon hijabi ne har ƙasa a jikinta. Ta fito ta nufo su, Safna ta ce, "Wai ke lafiyar kuwa kike tafiya haka?" Cak Rahama ta tsaya amma ta kasa cewa komai. Bobo da ke latsa waya ya ɗago ya kalli Rahama, sannan ya maida kallonsa ga Safna ya ce, "Ba na faɗa miki ba ta da lafiya ba?" "Ok, na manta fa." Safna ta yi magana cike da rainin wayo, don ita ba ta yarda Rahama ba ta da lafiya ba. Bobo ya maido kallonsa ga Rahama, "My cutie, ba dai haka bebinki za ta fita babu ɗankwali ba." Rahama ta kalli Nawal da ke zaune a kujera tana wasa da fulo. Ta ce, "Na ba ta gyale, ban san ina ta ajiye shi ba. Nawal, ina mayafinki?" Nawal ta ɗago tana kallon ta ta turo baki ta ce, "Momi, ni ba na son gyalen, na fi kyau a haka." Tsawa Bobo ya daka mata, "Za ki tashi ki ɗauko ko sai na zane ki ne?" Da sauri Nawal ta miƙe za ta yi kuka, Rahama ta riƙe hannunta, "Kin ga, faɗa min, ba ki son wancan ne na canza miki wani?" Kai Nawal ta ɗaga mata tana satar kallon babanta.
Bobo ya harare ta ya kama hanyar fita, dama Safna ta fita. To kin ga, bi su na je na ɗauko miki. Bobo ya ƙarasa ga mota ya buɗe ya shiga, wuf Safna ta buɗe gaban ita ma ta shige. Ƙala bai ce da ita ba, sai ma ƙoƙarin tada motar da yake yi. Nawal ta buɗe baya ta shiga tana satar kallonsa, don ba ta so ya dake ta. Babu daɗewa sai ga Rahama ta fito da farin siririn gyale a hannunta. Ta kulle ƙofar falon ta nufo su. Tun da ta taho idon Bobo na kanta, ji yake wata ƙaunarta na ƙara ratsa shi. Ga wani kyau na musamman da ya ga yau ta ƙara masa. Ko da ta ƙaraso ta ga Safna a gaban motar, bata ko kalle su ba, ta kama ƙofar baya za ta shiga. Bobo ya ce dawo gaba. Kallon sa Rahama ta yi. Yayin da ya yi maganar babu wasa a fuskarsa kuma ba ita yake kallo ba. A ranta ta ce to a ina zan zauna? A fili kuma sai ta yi shiru tana kallon sa. Ya ce ba ki ji ba ne ba? Ta ce na ji amma a ina zan zauna? Ba don Nawal da ke motar ba da sai ya faɗi abin da zai saka Safna fasa bin su, amma Allah ya taimake ta ba zai iya kowace magana ba a gaban ɗiyarsa. Duk abin da ke faruwa Safna na gaban mota ta Duk abin da ke faruwa Safna na gaban mota ta kame kamar motar mijinta. Bobo ya watsa ma Rahama wani kallo, muryarsa cike da gargaɗi ya ce madam kina ɓata min lokaci fa, kuma kin san ofis zan je. Ƙofar Rahama ta kama ta buɗe, Safna ta ɗago ta kalle ta suka kalli juna. Ba dai ta ce komai ba amma fuskarta ta nuna alamar baƙin ciki. Rahama ta daure ta ce anty ki fito ki koma baya don Allah. Cikin masifa Safna ta buɗe baki za ta yi wa Rahama magana, sai dai kuma ko me ta tuna sai ta fasa ta fito. Ta ɗan bangaje Rahama ta buɗe baya ta shiga. Ita ma Rahaman gaban ta shiga. Bobo ya girgiza kai kawai. Dama ya yi ma Rahama haka ne don ya fi so ta riƙa ƙwatar ma kanta ‘yanci a wajen Safna. A hankali yake tuƙin tamkar ba ya so. Wayarsa ce ta fara ringing. Ya ɗauka yana faɗin malam meye na wani kirana da farar safiya? Dariya Ammar ya ce ho ɗan duniya, ba sai ka nuna min ka girma ba ai. Shi ma Bobo dariya ya ce Allah Ammar ba ka da mutunci. Yanzun nan ni ne kake ce ma sai yanzu na girma? I mana, kai ma ka san haka ne. Ba komai zan rama. Yanzu dai meye na kirana? Daman zan tambaye ka ne ko kana ofis? Ka bari kawai wallahi na makara, yanzu dai ina hanyar zuwa gidan Abba. Amma daga nan ofis ɗin zan wuce. Ok to ka biyo ta nan mana idan ba ka da wani wuri. Ok to ka biyo ta nan mana idan ba ka da wani uzuri. Kai ni fa ka san ba na son zuwa ofis ɗinka. Wannan masu baƙaƙen kayan da ka wani baza su yi ta kallon mutum. To ka haɗu ne shi ya sa suke kallon ka. Inda ba su san ka ba ma ba za su bar ka ganina ba ehe. A to bara na yi zamana, idan ka matsu ka zo ofis ka same ni. To yi haƙuri na Ammi, ko da yake yanzu ka zama na Rahama. Dariya Bobo ya yi ya yanke wayar. Bai kai ga ajiyewa ba kiran ya Suleiman ya shigo, ya ɗaga suka gaisa. Bobo ya ce yaya dama wallahi ina niyyar kiran ka, magani nake buƙata. Maganin me Bobo? Sai dai na zo, ina fata kana asibiti. Eh amma kai kana ina? Ga ni zan je gaida su Ammi. Ok ni ma yanzun na bar gidan babu daɗewa, ni da ya Ishaq da Hamza. Ayya to sai na shigo. Ok ina jiran ka. Bayan ya ajiye wayar ya kalli Rahama. Bayan ya ajiye wayar ya kalli Rahama kaɗai ya kau da kai, murya ƙasa-ƙasa ya ce, gara na je na karɓo miki magani wannan tafiyar taki ta dawo daidai. Amma kin ƙi haƙura ne. Amma yanzu haka za ki je gidan Ammi kina tafiyar 'yar kaci. Bai ƙarasa ba ya yi saurin rufe bakinsa da hannunsa yana dariya. Rahama ta turo baki gaba, ya kuma kallon ta ya sheƙe da dariya. Ba Rahama ba har Safna da Nawal sai da suka kalle sa. Suna haɗa ido da Safna ta madubi ya gimtse fuska. A ranta ta ce, za ka zo hannu ne malam. Ita kam Rahama ta ce mugu. Sai Allah ya saka min ai. Da haka dai suka ƙarasa gidan Ammi. Safna da Nawal suka fice, Rahama na niyyar fita Bobo ya kulle motar. Juyowa ta tana kallon sa, shi ma ita yake kallo ya ce ya dai 'yan mata? Na miki kyau ne? Kau da idonta ta yi daga kansa ta ce, don Allah ka buɗe min. Ai dama zan buɗe miki, so nake na ce miki ki yi ƙoƙari ko yaya ki ɗan gyara tafiyarki. In ba so kike kowa ya san me ya faru ba. Kallonsa ta sake yi sai kuma ta yi ƙasa da kai tana turo baki gaba. Ni fa wallahi zafi nake ji a wajen. Shi ya sa na ce ai ki yi zamanki sai gobe amma kika ƙi. Amma babu damuwa bara na karɓo miki magani wajen ya Suleiman. Yanzu dai mu je ciki amma idan kin je ki yi kwanciyarki ki huta kin ji?
Bata ce komai ba ta kama ƙofa za ta buɗe, ya riƙo hannunta, "Haba tawan, ko sallama babu? To kai ba za ka shiga ba?" Jawo ta jikinsa ya yi yana faɗin, "Zan shiga mana, amma ai ba zan daɗe ba." Ƙoƙarin saka ƙwayar idonsa yake a nata, ita kuma ta ƙi ba sa dama. Sai ma ta lumshe idanunta gaba ɗaya. Wani murmushi ya yi wanda har tana jin sautinsa. Jin bakinsa kan nata ya saka ta saurin zabura, amma ina, ta makaro. Ya riga da ya yi nasarar cafke harshenta. Na ce, "Bara na koma daga waje na jira ku." Aƙalla sun kai minti 5 sannan na ga Rahama ta yi saurin fitowa tana murmushi. Shi ma Bobo ya fito yana dariya, gaba ta yi abinta har tana haɗawa da ɗan gudu. Bin bayanta ya yi yana faɗin, "Matsoraciya kawai." A ƙofar falo ta tsaya ta daidaita nutsuwarta sannan ta shiga. Gaba ɗaya yaran suka taso suka tare ta, ita ma ta haɗa su ta rungume tana dariya. Rahama akwai son yara, shi yasa duk inda ta je sai ka ga yara suna son ta. Bobo yana shigowa suka sake ta suka nufe shi. Zama Rahama ta yi suka gaisa da su Anty Rashida, Anty Ummi, Anty Samira, Khairiyya da Kursiya ma suka gaisa. Bobo ya ƙaraso shi ma suka gaisa, su Anty Rashida suna tsokanar shi. Rahama dai miƙewa ta yi ta nufi ɗakin Ammi ita da Khairiyya. Bobo ya ce, "Allah idan ba ku daina matsa min ba sai na saka mazanku sun ƙara aure." Da sauri Anty Samira ta ce, "A'a Abdulmalik, wallahi ni kam na bari, yi haƙuri." Tashi ya yi yana murmushi ya ce, "Wai ku mata me yasa kuke tsoron kishiya ne?" Anty Rashida ta ce, "Je ka ka tambayi Rahama." Ɗakin Ammi ya nufa yana faɗin, "Ai ita ba ta tsoron kishiya." Dariya suka saka gaba ɗaya, shi kuma ya shige ɗakin Ammi da sallama. Ammi ta ce, "A'a Mukarram ɗina, kai ne?" "Wallahi ni ne Ammi, waɗancan 'ya'yan naki duk sun bi sun raina ni. Na kusa daina musu dariya." Dariya Ammi dai ta ce, "Kun fi kusa ai." Shi ma dariyar ya sannan ya gaida Ammi cikin girmamawa. Yana yi yana satar kallon Rahama da ke zaune kusa da Ammi. Suna ware wasu kaya ita da Khairiyya. Ya ce, "Ammi, yunwa nake ji fa." Kallonsa Ammi ta tana dariya, "Haba Mukarram, ai gwauro aka sani da zama da yunwa." Murmushi ya shi ma ya ce, "Ammi, ni ma tawa matar ce babu lafiya." "Ayya," Ammi ta faɗa tana kallon Rahama. "Ni ma tun da ta shigo nake kallon ta, duk na ganta sukuku babu walwala sosai. Ga idonta sun ɗan kumbura, me ke damunta?" Sosa kansa ya yi yana faɗin, "Ammi, zazzaɓi ne." Dariya Ammi ta ce, "Mukarram, magana da in'ina kamar mara gaskiya." "No Ammi, ina da gaskiya, kawai ina so na tuna sunan zazzaɓi ne." "To Allah ya ba ta lafiya. Kun je asibiti ne?" "A'a Ammi, jiya da daddare zazzaɓin ya same ta. Dama yanzu zan biya ta wajen ya Suleiman na karɓo mata magani." Ok to Allah. Ok to ai da ta yi zamanta a gida ta huta ko? Babu yanda ban yi da ita ta zauna ba amma fir ta ƙi. Wai ita dai sai ta zo. Ya yi magana yana kallon Rahama. Tana jin sa amma ta share kamar bata san zancen da ake ba. Ammi ta ce, "Khairiyya, je ki haɗo musu breakfast ko su ma su Safna haka." "To Ammi," Khairiyya ta faɗa tana miƙewa. Ammi da Bobo suna ‘yar hirarsu Khairiyya ta kawo breakfast. Bobo ya langwaɓe wai sai dai Ammi ta yi feeding ɗinsa. Rahama ta ɗago ta kalle shi sai ya yi mata gwalo. Ammi na kallon sa don haka ta yi murmushi haɗe da girgiza kai. Ko ba komai ta san ɗanta ya samu farin ciki daga matar tasa. Rahama ɗauke idonta ta yi daga kansa tana ɗan murmushi. A ranta ta ce, in dai taɓara ce ka ganta salo-salo ga daɗin Nawal. Wani abun ma idan ya yi sai ya baka dariya wallahi. Ammi kam da kanta ta ba ma Bobo abinci ya ci sai da ya ƙoshi sannan ya miƙe. "Ammi, bara na ɗan je ofis na ga me ke tafiya." "To Allah ya ba da sa'a ya tsare ka babana." "Amin Ammi na." Ya kalli Rahama ya ce, Allah ya bata kunya amma sai ta dake ta ce, "Allah ya ba da sa'a." "Amin," ya faɗa yana fita, idon Ammi kawai ya hana shi mata kiss. A falo ma ya musu sallama ya fice. Da sauri Safna ta tashi ta bi bayan Bobo da bai san Safna na bin bayansa ba ya buɗe mota ya shiga. Har ya tada motar ya ji ana ƙwanƙwasa masa gilas. Sauke gilas ɗin ya yi a hankali don a tunaninsa Rahama ce ko su Kursiya. Haɗe fuska ya yi don ganin Safna ce, bai ce komai ba ya kau da kai daga kallonta. Riƙe ƙugu ta yi tana mai jifarsa da shu'umin kallo. Cikin narkewar murya ta ce, "Haba my Jan, wai me yasa kake son wulaƙanta ni ne? Ai ko ba komai an ce ka so mai son ka. Yanzu don Allah abin da ka min a gaban Rahama ɗazun ya dace?" Tsaki ya ja tare da yatsune fuska tamkar wanda ya ga kashi. Ya ce, "Ke awa da ba zan miki abu a gaban Rahama ba?"
Ya nuna ta da ɗan yatsa, wallahi ki fita hanyata, kar ki yarda ki bari na nuna miki asalin colour ɗina. Ina ɗaga miki ƙafa ne saboda 'yar uwarki, amma za ki sha mamaki idan kika ci gaba da bibiyata. Kafin ta ce wani abu ya ja motarsa ya fice, dama tuni mai gadi ya buɗe masa gate. Hawaye suka kwararo a fuskar Safna. Wani ɗan lungu ta samu daga can baya ta zauna, sai da ta ɗan yi kuka sannan ta ɗauki waya ta kira Basira. Ba ta ɗaga ba ta kuma kira, nan ma haka. Ajiye wayar ta yi ta zabga tagumi cike da damuwa. Su Rahama suna ciki ba su san bikin da ake ba, bayan sun gama ware kayan da Ammi ta saka su, suka dawo falo wajen sauran 'yan uwansu suna hira. Sai dai hankalin Rahama yana kan tunanin ina Anty Safna. Ga shi ba ta son tashi don gudun kar su fahimci halin da take ciki. Ta san ko kowa bai tanka tafiyarta ba sai Anty Rashida ta yi magana. Don tun ɗazu take binta da kallo. Ita kam idan an tambaye ta ba ta san amsar da za ta bayar ba. To masu sauraro, za ku ji ba mu kawo muku shi kamar yadda muka saba kawo muku shi. Da fatan za ku yi mana uzuri saboda akwai bikin da za mu gabatar da shi na tsawon kwana 3.
Tun daga bidiyo.
Da fatan za ku yi mana uzuri. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman Al'amin.